Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Al'ummar mu ta Nijar, yau ina ɗauke da saƙo mai mahimmanci. Wataƙila bidiyo na yi tsawo, amma roƙon da nake yi, ku yi hanƙurin sauraron bidiyon ganin. Kuma muna son saƙo ya kai ma kowane ɗan Nijar. Hausawa suka ce, a gudu tare, a tsira tare. Al'ummar mu ta Nijar, a ƙarshe-ƙarshen nan, bayan 'yan ta'adda sun kai hari a cikin ƙasar Mali. Allah da ikonsa, na ga mutane da yawa sun maido maganganun shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban general, cewa da Abdurrahman Tchiani. Suna ta mamaki, 'yan ƙasashen waje ne, 'yan ƙasashe mabambanta, cewa wai ƙaƙa an kai shugaban ƙasa ya yi wanga bayani tun shekarar 2025, kuma yanzu aka zo aka kawo hari, kuma magana shi da ya baya ta yi wata da watanni. Sa'annan kuma abin da ya faɗi, haka nan abin ya zo ya faru. Amma na ga mutane da yawa suna ta mamaki, wasu su danganta shi da komai. Amma kan na akanan na yi magana, mutane babu abin da ba su faɗi ba. Mu ne mun ka ga abin da mun ka gani. Mu ne mun ka ga abin da mun ka hango. Da kun ka gani mun ka tattaro ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu, mun ka zo mun ka goya ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya baya. Mu ne mun ka ga abin da mun ka gani. Na faɗa muku, ni ce muku waliyan Allah ne. Allah ne ya zamnar da shi. Allah ne ke tsare da shi. Na faɗa muku tun ba yau ba. Ku dubi yanayin rayuwar shi tun zagayen da yi, duk abin da an ka bashi amsawa yake ya ci. Duk inda al'ummar shi ta hito, hitowa ne yake ya rungume ta, ya karɓe ta, ya yi komi. Ba a taɓa samu ba cikin Nijar, shine na farko. Amma 'yan Nijar da yawa ba su san wane ne Allah ya aje mana ba, ba su sani ba. Suna nan suna wasa da al'amarin Ubangiji, suna nan suna wasa da tahiyar Allah. Wallahi tallahi ba ku sa da rantsuwa ba. Shugaban ƙasa babban General Abdurrahman Tchiani aya Allah ce, Allah ne aza shi, tahiyar Allah ce. Kuma ku je ku binciki baya kaf, wanda ya da shi yau ya gurfane ƙasa. Waɗanda adda sa'a cikin rayuwarsu su ne Allah ke haska masu komo su tuba su gurfana su nemi gafara don su bi wagga tahiya, waɗanda Allah yake so. Amma ku je ku bincika da ƙasashen da sun ka ja da shi yau duk babu kwanciyar hankali, sun gurhane. Mutanen da sun ka ja da shi yau sun gurhane. Waɗanda sun ka koma gehe sun kai ta wasu abubuwa yau duka sun gurhane. Waɗanda adda sa'a na sun ka komo sun ka gurhana neman gafara. Dan Allah ne ya aje shi, mun gaya muku kuma ku tura wanga saƙo. Duk wanda bai gane wanga tahiya ba, ya komo ya gane. Ba wai muna son ka bi shi ba ne, a'a, Allah ya riga ya yi mai dan ka ceci kanka, ka shiga cikin wanga jirgi na Annabi Nuhu da muke ciki. Dan shi ne muka wanga saƙo, dan shi ne ma na ce a tura ya je wajen ƙan Nijar, dan ku shiga cikin wanga jirgi na Annabi Nuhu, kar ku tai ku halaka. Kar ku tai ku halaka. Amma Allah ya gama komi wa, kuma wagga tahiya wa, tahiya Allah ce. Wallahi tahiya Allah ce. Yau mutane suna ta mamaki, sun kaga duk abin da ya gayi ya zo ya zama. To ku tsaya in gaya muku wani abin da ba ku sani ba. Dangance da irin al'amari, bayani na sirri mai ƙarfi da shugaban ƙasa ke hidduwa, ƙasar Horanshi sai da ta yi sauye-sauye A fannin ma'aikatar ta hukumar leƙon asiri, da sun ka ji, da sun ka ga duk inda sun ka tai sun ka guma sun ka wata ɓanna, shugaban ƙasa babban General Abdurrahman Tchiani sai ya hito ya bayani, sai da sun kai sauye-sauyen ma'aikata fannin hukumar su ta leƙon asiri. Dan su ma ba su da gane ta inda yake ne yana samun bayanai, ba san da al'amarin Ubangiji ba ne. In ba ku manta ba, kwanan baya ƙasar Cote d'Ivoire sun yi wani ɗan shirmen su, har sun katar da mutane, a'a, za su yin kaza, za su yin kaza. Da gudu an ka ta an ka iske shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, an ka ce mai hattara da kanka. Mutunan nan in yayi tsaye baka wata 3 saman iko yana kada ka. Dan ya hi ka sanin abin da a kumshe cikin gidanka. Da gudu yau cikin réseaux sociaux, ku je ku binciki da ƴan Cote d'Ivoire, suna da hitowa da baki suna shaida, suna nuna irin yadda ya san Cote d'Ivoire, babu wanda ya san Cote d'Ivoire. Babu. Da bakinsu ne suke gani. Al'ummar Niger, ku je ku dubi ƴan ta'addan mu duba mu gani. Da su da sun ka bi ɗan matumbuli, yau sun hau jirgin laka ya nutse da su. Eh, su dai ɗan mu duba mu gani da sun ka zo an kai sama da su, an kai ƙasa da su don su gane, yau ba su gane ba, sun ƙiya, sun hau kujerar naƙi. Su sun gwammaci su yi ta'addanci, sun ka goya ma ɗan matumbuli ba, yau babu zancen su. Ba su cikin ƙasashen gawa, amma inda suke ba su iya hitowa su yi yawo, cikin tsoro da fargaba ne suke. Dan duk wanda ya ja da al'amarin Ubangiji, to haka ne rayuwar za ta kasancewa. Muna cikin waɗanda Allah yake so, dan shi ne kullum muke gode mai da Allah ya nuna mana, ya haska mana mun ka komo. Kuma kwatan da nake, waɗanda ba su gane ba su komo. Matasa, ban son jawabi ya yi tsawo, amma har yanzu ina nan saman bakata. Na hito shekaran jiya nace muku ku tashi tsaye da kanku, matasan Nijar gaba ɗaya. Ban ce wani ko wani ba. Nace kar ku yarda da duk wanda zai yi muku barazanar kashewa da kan hari, bai iya yin komi, kar ku yi tsoron mutuwa, rai ku bani. Allah da ikonsa, sai na ga Yarbawa da Inyamuranmu sun hito, babu abin da ba su faɗi ba a kai ba. Saboda sun san yanzu an ɗauko hanya ta a hidda ma matasa tsoro na su yi tsaye da kansu don su tunkari yaƙin da ake son a kawo mana don mu kare ƙasarmu. Amma Allah ya ƙarhin su. Kuma ina son Yarbawa da Inyamurai ku sani, matasa suna nan tsaye bayan ƙasarsu, suna nan tsaye bayan gwamnatinsu. Kuma babu ja da baya, kuma babu abin da za ku iya yi ma ƙasa. Ko CEDEAO da ta ja da ƙasar ga, kun ga yadda Allah ya da ita ta tarwatse gaba ɗaya. To, matasa, Hausawa sun ka ce, idan ga barewar gida, kar ku shafa ma barewar daji kwalli, ba ta tsayawa, shegiya ta tana komawa ɗaki. Idan kuna da barewar gida, ku riƙe abinku ku shafa mata kwalli. Eh, ku riƙe abinku ku shafa mata kwalli. Amma yau idanun matasa ya buɗe. Duk yawancin abin da za mu haɗi dama kun san shi. Kan da in liƙe magana ta zan yi muku tuni. Wagga tahiya ta mai girma babban general, wallahi tallahi ba ku sa na rantsuwa ba, tahiya Allah. Kuma babu ɗan adam inda isa yi wani abu sai lokacin da Allah ya hidda mu wagga tahiya ya kai. Tunda akwai rayuwa kuma ana mutuwa, kuma komi yana da ƙarshe sai da ikon Ubangiji. Amma in gaya muku, babu wanda zai iya yin wani abu dan ya wargaza wagga tahiya. Wallahi in mutum ya ce zai yi, yana kunya, tunda da Allah na zai yaƙi. Wallahi tallahi, da Allah na zai yaƙi. Kenan matasa ku tashi, kwanmu da ƙarƙatanmu, mu yi aiki tuƙuru.
Shine zai hidda mu duka cikin wanga abin ta ƙarniya. Aiki, ku tashi a yi aiki, a zo a yi aiki, a gina ƙasa, aiki kawai. Kowa ya liƙe idon shi, waɗanda a gida ku gane ku komo, a zo a yi aiki. Kuma aiki kar ku ce sai don taken ku zo mu kama juna, mu bubbuɗa mu kanmu hanyoyi, mu yi aiki, mu gina ƙasar mu. Allah ya ba mu shugabannin nan da shekara da shekaru ana biɗa. Yau ga ƙasashen waje nan suna nan suna ta kururuwa, dan mina ba ƙasashen su ne Allah ya ba shugaban ƙasa ba irin babban General Abdurrahman Tchiani. Kowa suke suna hadamniya neman Allah ya kawo musu irin shi, ko a ce ma suna da shi. To Allah ya ba mu babbar kyauta. Kuma duk wanda ya ja da waliyan Allah yana kunya. Kuma wallahi abin da baka sani ba, dan ina liƙe magana ta nan matasan Nijar, shugaban ƙasa wallahi masu ƙoƙarin ganin cewa sai sun sami ritsa, ku yi aniya da kanku. Wallahi in yayi muku baki yana kama ku. Wallahi in yayi muku baki yana kama ku. Allah ya ba shi sani fiye da yadda kuke tsammani. Allah ya azo mai wata daraja, wata karama wadda ba a samu shugaban da ya same ta ba. Ba wai yabo ne nake ba, ya abu ne gaskiya ce, dole ne a waɗi. Zabarma sun ka ce i si ba kooro, amma koora a ga taway hay. Ƙwarai. Kuma hanya fa ga ta nan buɗaɗɗa ta, Allah ya shimfiɗa ta. Sai inda Allah ya fidda mata wa'adinta, amma buɗaɗɗa hanya. Kana tare da shi, to wallahi ka riƙe amanar shi. Wallahi in baka riƙe ba kana kunya. Wallahi kana kunya. Amanar da ya baka, duk aikin da aka yi cikin ƙasar ka, an ka sa ka, wallahi ka riƙe amana. Wallahi in baka riƙe ba yana kunya, kana kunya. Kuma duk abin da ake ciki, bawan Allah nan kallon ku ne ke ɗaiɗai. Babu abin da za a faɗa mai, babu abin da za ka ɓoye. Dan ka samu muƙami cikin ƙasar da, wallahi ka riƙe amana. Wallahi cikin tahin hannun shi ne kake, wallahi. Kuma in ka ci gaba da cin amana, wallahi kana kunya. Yana kame ku. Ɗan uwa, ku watsa bidiyo wanga. Duk abin da za mu faɗa muku kun sani, kun san shi. Ba dole sai mun yi ta dogon bayani. Kuma ku faɗa ma ƴan a duba a gani. Sun bi ɗan matun guri. Jirgi sun shiga jirgin halaka. Wallahi tallahi sun shiga jirgin halaka. Kuma ku tsaya ku ga ƙarshen duk wanda ya ce zai ja da wani gwamnati. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.